إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 37 a karatunmu na sharh al-aqida at-tahawiyya, yau 2 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, shekarar hijira 1444, yau 28 ga watan 9, shekara 2022. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 81 a ɗaya bugun, ɗaya bugun kuma 88. Irin wannan 81, ɗayan kuma 85, 85 a ɓangaren dama. Kan mu fara karatu, zan so na yi tsokaci a kan rashi da al'ummar musulmi ta yi na rasuwar a Sheikh Yusuf al-Qaradawi, wanda babban malami ne. Allah ba shi falala ta rubutu, ya rubutu wajen littafi 170 ya rubuta da hannunsa. Sannan wannan malami Allah ya bashi baiwa ta shekaru, ya kai shekara wajen 96. To amma abin da ya dame ni game da rasuwarsa, na lura wasu daga cikin malamai Ahlus Sunna wal Jama'a ko wanda suke da'awar salafiya ba su masa addu'a ba, ko su masa addu'a a zuciya, ko sun isa bayyana a cikin wato social media suna masa addu'a. Ina gani wannan kuskure ne babba, a fahimta ta kasira, kuskure ne babba. Tunda ko da mutum yana tuhumarsa da kafirci ko da shirka, amma baka san akan me ya mutu ba. Eh, baka san akan me ya mutu ba. To ballantana saɓanin da yake Ahlus Sunna wal Jama'a da masu da'awar salafiya da su ƴan ikhwan, bambancin bai kai shirkiyat na gabaki ɗayansu ba. Ta yi a samu ba'dul a'yan, wasu daga cikinsu suna ɗan shirkiyat ko biɗa, ana samu suna yi. To amma a samu saɓani irin wannan yaƙi sharis kan musulmi da kafiri, ina gani wannan haɗari ne babba. Duk lokacin da aka samu al'ummar musulmi suna yaƙi, a ce salafiya suna yaƙi da ikhwan, kuma in ka duba abin mafiya wani abu siyasa ce take kawowa. Na'am, daga cikin bambance-bambance tsakanin masu da'awar salafiya da ikhwan akwai manhaj, methodology na da'awar ma akwai bambanci. Su salafiya suna assala al'ilm ne wajen ɗalibansu, ba su damu da maganar siyasa ba ko gwamnati. Su ko ikhwan gwamnati ce a gabansu, suna ganin cewa gwamnati shine hanyar da za su iya kawo canji. Kuma 'yan Najeriya nan, 'yan Kano da dama suna ciki. Imma mutum bai intima'i zuwa ga ikhwan ba, amma ga ra'ayinsa, tunaninsa ɗin na ikhwan. Kuma wannan ra'ayin ya shiga cikin masu sunna, masu ɗariƙa, duk da nau'o'inta gaba gida an shiga ciki. Sau da kafin a samu da'awar salafiya ko a samu aqida Ahlus Sunna jama'a ta hakikar ta fito fili, mafiyan mutane suna bin ra'ayin ikhwan ne. Su ma kansu malaman Saudiya dan wani su koya musu har suka zama abin da suka zama mafi yawa a jami'o'i, malaman mafi yawa ɗan ikhwan ne. Tabbas an samu daga cikin su wanda suke kuskure, kamar Sayyid Qutb ya kusakurai da yawa a cikin littafin Fi Dhilal Qur'an, Ta'wil Sifat da makamantansu. Sannan an samu mutaakhirin na ikhwan na yanzu wanda suke ganin cewa lallai a amfani da makami wajen canza hukuma ko da musulmi ne. Wannan ko hadari ne, a ɗauki makami a yaƙi musulmi hadari ne wannan. To Saudiya tana daga cikin waɗanda suke zargin, wato ban ce zargi ba, suka tsani ma ikhwan bacin da tare suke. Ikhwan laifinsu ne, su suka ce suna so yadda suka juyin juya hali a ƙasar Misra, a duk ƙasashen Laraba a yi. To shi Saudiya ta yi manna, ba ta yi manna da su. Ta fara plan, ta fara haɗa mutane tabbas a Saudiya a irin wannan juyin. To magana ce mai tsawo, amma dai a taƙaice laifin 'ya'yan sarakuna, su ba masu bai ba ne, ba annaba ba ne, ba mala'iku ba, dole su kuskure. Kuma wasu daga cikinsu ba su da ilimin addini, suna masha a kala kala. To amma shugabansu Shi wanda yake shine shugaba, sarki, shin yana kafirci a fili har da za a yi masa inqilab, a yi masa juyin juya hali, a ƙwace mulki daga hannunsa? Ni dai ban gani ba, kuma wanda ya gan shi ya ji shi bai gaya mu ba. Sauraka idan kuskure ne, ko yana kuskure. Daular Saudiya da duk abin da take na masha'a a yanzu, musamman na yanzu ma, na yanzu ya fi ɓaci, to bai kai a ce za a mata juyin juya hali ba. Mutum ne yana sa goshinsa a sallah, yana sallah, yana salatin Annabi, yana karatun Alkur'ani, yana azumi, muna sallah, suna hidima wa Makka da Madina. To amma abin da suke bai kai a ce kafirci ba ne a fili, wanda mutum ya kalle shi ba zai ce bai masa tawili ba. To lallai bawan Allah nan an samu rashi a cikin malamai. Ya ce akwai wasu malaman salafiya za ga in suka ganka ma da shi sun maka jan fenti kenan, sai su ta yi, su ta yi. In sun ganka kayi lakin wani abu a cikin irin wannan Ikhwan, sun bata maka suna kenan, su ta yi. To amma dai ba zai sa mu dinga gaba ba, dan sai an so abin da kake so, wannan ba daidai ba ne. Kamar da muka faɗa, tabbas Ikhwan Musulmi suna da kuskure, kusakurai kala kala, kamar da salafiyya ma suna da kuskure. Ba wanda ba kuskure. Man alladhi ma sa'a qat? Wane ne baya kuskure? Wane ne bai taba kuskure ba? Sai ma ake sallallahu alaihi wasallam. Dole a manhaja din a samu kuskure, ko a fahimta a samu kuskure, tunda fahimta ce. Tsarin manhaja, tsarin da'awa da tsarin taghayyur, kawo canji, fahimta ce. Su salafiya ba wahayi ake musu ba. Su ma inda suka fahimci ra'ayin su, ra'ayin malamai suka ɗauka magabatansu. Su ma Ikhwan sun ɗauki wanda suka ɗauka daga cikin malamansu. To sannan wannan musibar ta zo har Kano, ta zo har Najeriya. Shine ma abin takaicin ma tukunna. Ɗaliban da suka karatu a Saudiya, ɗaliban da suka karatu a Misra, ba a haɗuwa, kowa yana ji da nasa. To na gani bai kamata mu da muke yan wato cakurkuri ba, yan ƙanana, mu ɗauki siyasar Laraba ta faɗo mana nan. Dole kai musulmi ka san yadda za ka iya saɓani da wani, amma ta sulhu, ta zaman lafiya. A wasallam musulunci yana da saɓani da ahli kitab, amma ahli kitab sun zauna a Madina, a wasallam ya hulɗa da su, a wasallam ya karɓi bashin Bayhude. Dan Bayhude ya zai bai da lafiya, sallam je gaishe shi, har sai shiga musulunci. Amma akwai saɓani, akwai bambanci. A sallam ya zo da munafikai, Abdullah bin Salul, sallam ya so ya je ya sallace shi, sannan je ya sallace shi, Allah ya ce masa: "La tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri." Ya ba da rigarsa aka sanya masa, amma ya san munafiki ne, aduwwu lillahi wal rasuli, abokin gaban Allah da manzansa, so ke ruguza ma ake sallallahu, ruguza musulunci. Da Annabi sallam zai rasu ko a kashe shi, munna zai ma sallam ya shigo da wani usulubi na daban, ya sallaci gawarsa, Allah ya hana shi. Sannan ya so ya masa istighfari, in tastaghfirum 70 maratan lan yaghfir Allah lahum. Annabi ce da na san in na masa istighfari Allah gafarta so fiye da 70 din Allah zai gafarta da zai masa. To wannan fa munafiki ne fa da Allah an fita a cikin Alƙur'ani, sura mai zaman kanta, Almunafiqun. Ma Allah faɗi wa'idi, wailansu, inda su koma fi darkil asfal minna, munafiki kenan. To amma dan Ikhwan tabbas suna kwamacala, zai hada maka da wanda yake bid'a, da wanda yake shirka, da wanda yake salafi, duk su haɗu inda manhaja ɗaya ce, manufan mu ɗaya. To wannan bai kai gabar ta kai haka ba. Muddin za mu dinga gaba tsakaninmu, sai an samu wani Ahlus sunna ma yake zai yaƙi da salafi, shi ma salafi yaƙi da wani Ahlus sunna. Ko ne fito ce ai Izala da salafi ba ɗaya ba ne, an sake kunna wata rigimar gaba kenan. To na gani kada a ba da dama a yi wannan. Tabbas kana da wuce nazar, kana da ra'ayin, kana da ra'ayina, riƙe naka, riƙe nawa, lakum dinukum waliyadin. Ba zan ɗauki naka ba. Tabbas muna ganin ra'ayin Mursi yadda ya zo tsarinsa bai hikima ba, bai daidai ba. To amma kuma zai hukunci na gaba ki ɗaya? Allah zai hukunci na gaba ki ɗaya. Ijtihadi yayi irin wannan sabanin Yasa an sallam ya ba mu labari lokacin da huɗu ba Hassan ya taho, ya tashi, ya sauka, ya ɗauko shi, ya ce wannan ɗan nawa sayyid shugaba ne, zai kawo haɗin kai tsakanin al'umma guda biyu musulmi. Saɓanin Sayyidina Ali da Muawiya, wannan babban saɓani ne, saboda ya haifar da zubar da jini, an zubar da jini. Ba fahimtar ɗaya kaɗan ce kawai, matsalar ɗaya ce, a samu waɗanda suka kashe Sayyidina Usman a musu kisasi kafin a yi komai. Shi wannan ce yana gani a bari nan gaba a hankali a hankali za a samu su a musu hukunci kawai wannan matsala. Ko saɓanin wannan suna tawili, tawilin sifat, sun haɗu da kullu man habba wa dabba, mu haɗu mu tafi manufa ɗaya, wannan manufar ba ta yi ba. To za mu ga shari'a ta nuna mana in mutum zai shiga makabarta zai sallama ba makabarta, zai roƙon musu gafara. Makabartan nan akwai musulmi, akwai mumini, akwai ɗan musulmusul, akwai wanda bai kai musulmusul ba, duk an binne shi a wajen. Wani mata ya kafir ne, mushriki, amma mutum zai wa makabartan nan sallama, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nasallahu lana wa lakum al-afiyata was sadad, rahimallahu al-mustaqdimin wa mustaakhirin. Kallaba wannan hadisin thabit annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka roƙon musu Allah wanda suke cin makwantai, ba ce ka binciko wani hakika ba, me suka yi kansu mutu, ba ruwanka. To lallai wannan bawan Allah ya wajen musulmi ya masa addu'a, ya gwagwarmaya irin tasa da ijtihadinsa, ya ba da ilimi, littattafai da littattafan da ya ba kowane malami ne ya rubutu irinsa ba. Malami ne fadh farid fi nau'i, ga balaha, ga fasaha, ga iya huɗu ba, ga ilimin usul fiqh, ga iya bincike, ya iya bincike na zamani. Daga cikin malamai ba kowane malami yake takala na issues ɗin da contemporary issues, abin da suke faruwa yau da gobe, amma shi yana tattaɓa su, ya ba da masail kala kala. To bai kamata a ce ana gaba irin wannan ba. In ba ka wasu Allah jarabe mu da intikasa, wato mu tuntube mu kifu mu hasara. Lokaci yayi a duniya da za mu gane su waye namu. Abokan gaba a cire suke. Amerika sun samu a gaba. Yanzu abin da ke afkuwa a ƙasar nan, wannan yaron ba son faɗi sunansa, wanda suke waƙa da wata yarinya, ɗan Kaduna ne, ya je karatu a nan Benin, makaranta Amerika. Su ga 'yan Amerika nan suna kallon mutum daga ina ka zo, sun san wanda zai musu amfani, sai su ɗauke su ba shi orientation, ya zo ya ɓata hankalin samari. Abin da ya karanta daban, abin da yake daban. Abin da ya karanta ba shi yake ba, waƙa yake, waƙa ta fitsara, ta iskanci, mummunan waƙa, ya ji hankalin samari da 'yan mata a ɓata su. Kuma arewa ake mana da Hausa mu. Wannan ci gaba ne? Wannan ba ci gaba ne. Sannan mu zo muna yaƙi da juna. Ɗan Misira wanda karatu a Misira baya ƙauna ya ga wanda ya je jami'a Islamiyya. Wani jami'a Islamiyya ce ɗan ikhwani, ku rabu da shi, baya so. Akan me? Akan me? Ku haɗu ku yaƙi, ku gama da wa'annan fitsararrun yaran masu fitina, masu son hargitsa Nigeria. Sannan kun dawo gida sai ku zauna, me bambancin mu? Ina muka haɗu, ina ne muka rabu? Na to lallai idan manya-manyan malaman salafiya ba su yi hattara ba, wallahi tallahi za su kunna wutar da su kansu ba su iya kashe ta ba. Lallai su ja kai, su ja kunne akan wannan rikicin da ake. Mu dai muna gefe, ba ruwanmu. Wanda zai zage mu ya zage mu, da mu kai ma a zage mu ba. Wanda ya zage mu ya ɓata bakinsa, ba da ba irin mu ake zage. Amma dai wannan bawan Allah, Allah masa rahama, Allah masa rahama. Abin da na alkhairi Allah ba shi ladansa, ga haskensa a kabari. Abin da ya kuskure Allah ya yafe masa. Mu abin da muke so kenan ai mana. Mu so muke dan mutu maki mai mana addu'a ta alkhairi, amma ta alkhairi. Amma wannan hasara ce. Ko asar rikicin Saudiya, mun san siyasar duniya, siyasa muguwa ce. Cewa suke babu aboki na koda yaushe, babu abokin gaba na koda yaushe. Kuma siyasa ta nuna mana, mun gani wanda suke zagin junansu sun haɗe wata rana, kuma wanda suke haɗe kuma sun rabe. Mun ga yadda ake so a fara Sulhu abin kirki da Isra'ila, ɓacin babu da abokin gaba a wajen sai su. To lallai ya kamata musulmi su san me ake yi. A yasa lallai karatu irin wannan da muhimmanci, mutum ya karatu sosai, ka gane ya aƙidu suke, ya fikir nasu, tunaninsu. Ka yi ƙoƙari ka dace da na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka da wata magana wani. In ka riƙe wannan, to sai ka hikima wajen tafiya da su, in ma ka jawo su, amma kada ka su jaka. To Allah mana afuwa, Allah mana afuwa. Tayyib, mun kwana a faɗin sa qauluhu khalaqa al-khalqa bi ilmi, ya halici.